Ke ce galabaitacciya karfa ta yi kasa ba takalmi ga tsamar rana wanda garin ku ya gagare shi shigowa, ni kuma gashi na shigo.
A ci gaba da musayan kalaman zagi da ake yi tsakanin jaruman TikTok guda biyu, Murja Ibrahim Kunya da Hassan Makeup. To fa yanzu abin ya canza salo. Domin kuwa Murja Ibrahim Kunya ta bankaɗo wani sirri na Hassan Makeup wanda duk wanda ya ji shi zai Allah wadai da al'amarin. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da dambarwar da ke tsakanin Murja Ibrahim Kunya da Hassan Makeup a cikin wannan bidiyo. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna wani subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, tun lokacin da Murja Ibrahim Kunya ta je ƙasar Nijar inda suka yi wasa tsakaninta da Hassan Makeup, ta dawo gida Najeriya. Dambarwar rikici ta ɓarke tsakanin Hassan Makeup da Murja Ibrahim Kunya, wadda ita kanta Murja Ibrahim Kunya ta ce bata samu mafari ba. Sai dai ta ɓangaren Hassan Makeup ya ce kuɗinsa ta ci wanda take yake neman ta biya shi. An ci gaba da dambarwar zage-zage tsakanin Murja Ibrahim Kunya da Hassan Makeup tsawon lokaci. Yanzu sai gashi Hassan Makeup ya goranta ma Murja Ibrahim Kunya cewa ta dawo garin su, garin Kano, in har ta isa. Wanda Hassan Makeup ya halarci garin Kano kuma ya samu tarba ta musamman daga hannun 'yan fim da kuma 'yan TikTok, wanda gabaki ɗaya Murja Ibrahim Kunya ta kira su da karuwai.
Ba Najeriya ce ya kasance wa'annan karuwan duk sai na sauke muku hadda da take kan kuni mun tare ciya gaban. Ai da na nu.
Dai Murja Ibrahim Kunya ta ci gaba da zagin Hassan Makeup, inda har ta masa ƙazahi da zina ko kuma luwaɗi. Yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya ta ƙara bankar wani sirri wanda duk wanda ya ji shi hankalinsa zai tashi akan Hassan Makeup. Duk da yake waɗanda suka tarbi Hassan Makeup sun haɗa da 'yan fim da 'yan TikTok, babu wanda yawa Murja Ibrahim Kunya rabi kawo yanzu, bayan zagin su da ta yi ta uwa ta uba a wani bidiyon da ta saka. Sanin kowa ne Momee Gombe da Samha M Inuwa da Rahama Sa'idu da kuma Sayyida Sadiya Haruna su ne kan gaba wurin tarban Hassan Makeup a jihar ta Kano. Murja Ibrahim Kunya dai ta sha alwashin cewa sai an kama Hassan Makeup muddin yana jihar Kano. Shi kuwa a kowane lokaci yakan yi yawo, har ma masallacin Juma'a yakan je ya kuma bidiyo ya shaida mata cewa har yanzu bata isa tasa an kama shi ba. Amma fa ta ɓangaren asirin da Murja Ibrahim Kunya ta tona ma Hassan Makeup, abin ya muni. Murja Ibrahim Kunya ta shaida ma al'umma cewa Hassan Makeup a ƙasar su ma ta Nijar kyamarsa ake yi, inda ta ce ta kama hutar, ma'aikatan hutar suka hana Hassan Makeup ya isa ɗakin ta, suka ce su ba sa lamunta ire-iren 'yan daudu suna zuwa cikin wannan hutar ɗin tasu. Inda Murja Ibrahim Kunya ta ce sai da ta yi amfani da wayo da dabara sannan aka shiga da Hassan Makeup akan mugun halinsa. Sai dai ta ɓangaren Hassan Makeup har yanzu bai faɗi wani mugun halin Murja Ibrahim Kunya ba, sai dai yana mata martani da cewa ya fi da gata a garin su. Za mu ɗaura muku a inda mun ka tsaya a labarunmu na gaba. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna wa subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode, a huta lafiya.